Ganin sa. Ka san su mata tunanin su wai shine wai maza ne kadai aka hana su kalle su. Amma su ya halatta musu su kalla kowane namiji. Ai kaman yadda yake zama haramci namiji ya kalli mace, haka nan ma mace ya haramta ta kalli namiji, tunda ayat ta zo guda biyu ne: wa kullil mu'minina yaghuddu min absarihim. Can ma ya ce wa kullil mu'minati yaghdudna min absarihinna. Saboda wannan kallon shine yake jefa wata sha'awa wanda zai kawo fasadi tsakanin maza da mata. An fahimta? To zai ga su mata suna kallace-kallace. To a nan kaga annabi ya haka ne saboda su su kuɓuta daga fitinar kansa kalle shi, tunda shi baya ganin su. An fahimta? Wannan a wannan yanayi annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna musu haka. To idan kuka duba a nan, baya halatta mace ta zo ta shiga tsakankanin maza, ta wuce kawai, ta ringa yawan wucewa tsakankanin maza suna kallanta. A'a, yanzu ba ma wucewa tsakankanin maza ba, jawo kujera ake yi a zo a zauna a yi ta fati, ta fito tsakiyar maza ta yi ta rawa, tana rakwarkwasa, tana rangwada, tana jijjiga jikinta, tana motsa jikinta, kowa na kallanta, duniyar Allah, duniya suna kallanta. Sannan bayan haka ma bai isa ba, za a ɗauki bidiyon ta a jefa a YouTube. In aka je aka jefa a YouTube, banda wanda suka kalla nan can kuma mutane 2000 3,000 sun kalla. Shine daidai. Kuma abin mamaki za a ga ba wai a'a mata aure ce, matanka tana nan an ɗauke ta. In an magana su ce ba lokacin da ake biki ba ne, ai lokacin ana so a ɗan ba da a ɗan shana. Ko irin wannan gashi nan da suna wannan bala'i da ake fama da shi yanzu, ko garin nan akwai bala'in da ake fama da shi. Ban taba ganin musiba irin musiban fati irin na garin nan ba. Bala'in fa da ake fama da shi a garin nan shine kowane mutum fa idan zai aure a garin nan, illa man rahimahullah, kowace mace za ta aure ko kowane namiji zai aure a garin nan, illa man rahimahullah, akwai abin da suke kira gangon gwari. Me gangon gwarin nan? Shine za a je a ɗauko wani bagware arne, maƙiyin Allah, maƙiyin manzon Allah, a ɗauko shi. Sannan idan zai zo ya musu wannan gangan, kai ka rasa me ake ji a gangan gwarin da ko idan ma ba akwai ake, ka rasa me ake ji, sautin ba daɗi, duk ya cika mutane kunne. Ba zama kawai za a yi ba, in ba a kawai bugawa kawai ake, ba bai ce ba kowa ko bai za a kwana za a yi ne. Sannan in za a ɗauko shi, shi kuma sai ya sa mashi sharuɗa biyu. In ba za a haka ba zai zo ba. Na farko, ku samu shi giya lafiyayye. Wallahi suna siya. Sai kun haɗa mashi giya lafiyayye, ku siyo ku aje masa. In ba haka ba, ba za ta bugu ba, saboda an kafi shagiyan to an fi samun shauƙi. Sannan ɗayansu idan ya zo ba zai taɓa bugawa ba sai kun aje mai naira 100,000 ko 150,000. Kawai gangan gwarin nan kawai ta kan wannan kawai sai ga ai ta rigima. Lokacin da zan yi aure da aka ce to ba dai malam yana wa'azi cewa ba za a yi gangan gwarin nan ba sai mun yi. Ya ce ga fili ga mai doki. To ba shi kenan ba. Ya ce ga fili ga mai doki, ku je ku yi, ba za a ba, ku je ku yi. Aka je aka buga ranar, sai Allah ya hada hadari. A'a, da aka hada hadari ruwa ya sauko, ran kowa ya ɓaci, gangan gwari ba a samu an yi ba. Sai aka ce tun da haka ne sai fa an yi fatin nan. Aka ce a je a ɗauko laspeaker, a speaker, a ɗauko janareto, a zo a kunna, sai fa an yi rawan nan. Da aka je aka ɗauko speaker ya mutu, janareto ya mutu. Aka yi aka yi ya ƙi tashi. Aka yi aka yi. Abinda ba a yi ba ke da fasa wanda aka yi kenan bai yi ba. Ya ce ba na ce ba ku je ku yi, ai ba hana ba. So wannan ya zama musiba, ya zama ruwan dare. Kuma za ka sani a garin nan namiji bai isa ya hana mata shi zuwa wajen gangaren nan ba. In akan wannan ne sai dai auren ya mutu.
Sai ta je. Kuma ina gaya maka haka za a je tun bayan sallar isha'i za a fara kaɗa wannan gangan, ba fa za a tashi ba sai gari ya kusa wayewa. Uwa za ta bai yarta budurwa za ta je wajen nan ta kwana a wannan wajen, ba a san wani irin hali take ciki ba. Sai ta ce to ni kin ga tafiya ne, in kun gama kya zo ki same ni. Ka ji hasara. Sannan abin da zai baka haushi fa, gangan wannan masu bugawan kafirai ne, sannan a gabansu matan musulmai ke rakwarkwasa, suna mardi, suna juya jikinsu a gaban kafiran nan. Sannan wannan abin ya zama masa hanji, in za ka cire sai ka cire da hanjin cikinsu. Za a ga mutum zai zo zai aure, da ƙyar za a haɗa mai yashi a kayan daki, da ƙyar ana jibin goshi za a haɗa mai yashi kayan daki. Amma abin da zai baka babaki bakin ciki, sai ga duk da wannan halin da ake ciki sai an je ayin karo karo an gayyato masu gangan gwarin nan sun zo. Kaga musibar da mutane suka sa kansu. Sannan ana expecting idan ta tashi haihuwa ta haifo Alaramma Sheikh ya zo yana tafsiri. Ai sai dai a haiko dan gangan gwari, billahi da wallahi ita ce musibar da ake fama da shi. Ƙarni ya zo yana kallon tsaraicin matanka, yana kallon jikin matanka tana rausaya, tana rakwarkwasa. Ka duba fahimtar wannan bala'in da ake fama da shi. Kuma a garin nan, ni wallahi lokacin da na bar garin nan ban san wannan abin ba, sai bayan na da karatu sai na ji ana waiwa abokan gangwari, sai na ji abin bai kama hankali na ba. Ka duba ka ga irin wannan musiba. Duk yadda za ka gaya ma mata cewa kakkuyi sai sun yi, kakkuyi sai sun yi. Mazajensu duka suna kallon su. Ta ce ai na rana ɗaya ne kawai. In ka bauta saba ma Allah na rana ɗaya, Iblis ba na rana ɗaya ba ne ya saba ma Allah. Allah ya ce wa inna alayka la'anati ila yawmiddin. Kana nan da la'ana ta duniya ta tashi. Rana ɗaya ne ya saba ma Allah. Amma kai ma ka ce na rana ɗaya ne, kana da tabbacin wannan ranar Allah zai manta da ita? In kai ka manta, Allah zai manta da wannan ranar? Ko yanzu nan ni fa akwai wanda na sani, mutane ne wanda zai aure, aure zai yi, abokansa suna shirin hada masa contribution, sai shi ce yana so ya gayyato ne in wa'azi. Suka gane cewa za a zo a yi wa'azi ne, sai suka fasa ba da contribution din, su ga abin da suke so a yi. Shi ma haka ya haƙura, dole abin da suke son shi zai yi, saboda an ba haka ba za su ba shi contribution din ba. Ka ji matsiyata. Ko kowaye ka inda su ne abokanka, in ba wannan abin za ka yi ba, za ga wallahi wani lokaci ma za ga sanda za a ji a haɗa contribution ɗin ba baka sani ba. Madadin yanzu za a ɗauka 150,000 ko 50,000 ko 100,000 a ba ma wayannan mutane, a ba ka ƙara cefa ne mana, ko kuwa a ba ka ƙara cefa ne mana. Wallahi ni na san mutumin da a garin nan wallahi na ci da ƙyar yake samu, ni na san shi da ƙyar yake samun abin da zai ci a garin nan, da jibin goshi. Amma saboda rashin imani irin na 'ya'yansa da mutane 'yan uwa, da aka tashi auren 'yarsa haka aka je aka jijjibo mai gangan garin nan, aka ɗauki naira wajen 150,000 aka ba shi gangan garin nan. Ga tsohon nan yana ta fama da kansa. Madadin wannan kuɗin ku killace shi mana, ku ba shi ya kara ya ɗan yi jali ya samu abin da zai ya dogara da kansa. Haka aka ja ka ba su. Na yi mamakin abin nan, na ce wato da su ba shi gwara a ja ba mu wancan ɗan iska. Ba ma na magana da shi ba da wani, a shi kan shi abin da zai ci gagaran shi yake. To kaji shi ɗan ci kawai kala kala. To shi yasa an kakka ga laifin idan an haifo yaro ka same shi ɗan iska ɗan iska, tun yana yaron shigan shi ɗan iska. Ga sunan yara gana kanan sun zubo daga sama. A unguwan ne yanzu akwai yaron da zaka same shi ɗan shekara 10 ne yana shaye-shaye.
A unguwan nan, ba ƙarya nake ba, ni na san kowa ya ce wai ina faɗi ko kaza kaza, suna bin karatu na, wallahi ba ƙarya nake ba, suna gani ai. Yara 'yan shekara 10 za a gan suna shaye-shaye. Ka duba gani ba. Akwai lokacin da sarkin garin da ya taso da wani hukunci kan cewa idan yara sun yi misbehaving haka da abubuwa, za a riƙa musu ladabi. Iyayen ne suka tsaya tsaye, su ba su yadda ba. A garin da aka yi wannan, a garin da aka yi wannan, ana takura mai yayansu. Akwai yaran da aka kamo sun yi laifi, aka musu ko bulala 20-20 ne, iyayen suka ce ba su yadda ba. A garin na aka yi wannan. To saboda haka rayuwa a cikin irin wannan al'umma hasara ne. Allah ya.